لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام ورحمة الله.
Ina farawa da maimaita godiya ga Allah madaukakin sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa ya ba mu ikon ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 3 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1446, lissafin Nasara 'yan mishan, yau muna 3 ga watan 3, shekara ta 2025. Idan ba ku manta ba, muna cikin Suratul Zumar.
Na'am.
Na'am, Allah rama, ina muka kwana?
ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة، أليس في جهنم مثوى للمتكبرين؟
Allah madaukakin sarki ya ce ranar tashin alkiyama, idan kiyama ta tsaya, taral ladzina kazzabu ala Allah, zaka ga waɗannan da suka yi wa Allah ƙarya, wujuhum muswadda, fuskokinsu sun yi baƙaƙe ƙirin. Idan kiyama ta tsaya, da kaga mutum fuskarsa kamar an shafa masa bayan tukunya, to ba sai an gaya maka wannan ina zai je ba. Domin a ranar tashin alkiyama, Qur'ani mai girma ya ce yawma tabyaddu wujuhun.
يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون.
Allah madaukin sarki ya ce yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Ranar tashin alkiyama rana ce wacce wasu fusake za su yi fari, kaga fuskar mutum cikin ni'ima, cikin fara'a, cikin murmushi, cikin annashuwa, fuskar tana haske kamar an sa mata ƙwallon tarki. Shine yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Wasu fuskokin kuma za su yi baki kirin kamar an shafa musu toka, an shafa musu bayan tukunya. Fuska ta turnike, ta murtuke. Kai da kaga fuskar ka san babu alheri, da kaga fuskar ka san babu rahama. Sai Allah ya ce fa ammal ladina naswaddat wujuhuhum, Waɗannan waɗanda fusakunsu suka yi baƙi ƙirin da inji Allah, za a ce da su a kafartum ba da imanikum, kun kafirce bayan imaninku, to fa zuqul azaba bima kuntum takfurun. Ku ɗanɗana azaba dangane da abin da kuka kasance kuna aikatawa na kafirci. Wannan ya nuna duk wanda kika gani ko wacce kika gani a filin kiyama fuskar ta baka kirin yan wuta ce. Ranar kuma sai muga kare bilicin. Ba nan duniya idan fuskar ta baka ce ta ga dama sai ta je kemis ta siyo haske ta saka ba. Ka ga yarinya ka san ta in duk nono amma wata uku baka ganta ba. Idan ka haɗu ka gagara gane ta. Ta je kemis an bata wani mai ta shafa. Sai ta fara tsufa kuma ta zama horo. Fuskar ta fara rodi-rodi. Eh, ta zama kala daban-daban. Fuskar Fanta, kafafun Coca-Cola. Kada ki tada hankalinki. Yadda Allah ya halicce ki, tsaya inda Allah ya aje ki. In miji kike nema kina nan, Allah zai turo miki wanda shi kuma irin ke yake so ya aura. Kuma a zauna lafiya ya bauta wa Allah cikin ƙauna da soyayya da addini. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Duk wacce kike gani da bakar fuska a lahira yar wuta ce. Wa amman allazina biyaddu wujuhuhum, amma waɗanda fuskokinsu suke haske, ko ga fuskar su cikin nishadi da annashuwa, fuskar na haske irin na nema. Allah ya ce fa fi rahmatillah, to waɗannan suna cikin rahamar Allah, ya ji Allah madaukakin sarki. Ina ne rahamar Allah? Suna cikin aljanna. Hum fiha Khalidun.
Khalidun.
In sun shiga aljanna kuma a ciki za su dawwama, babu nan da za su fita. Allahumma ja'alna min ahli aljanna.
Amin.
Allah ka sa muna cikin masu shiga aljanna.
Amin.
Ya Allah, taron mu nan gaba ɗaya, Allah ka sa aljanna ce mu kuma mu ran tashin alkiyama.
Amin.
Allah kar ka bar wani a cikin mai tafi wutar jahannama a ran tashin alkiyama.
Amin.
To shine Allah madaukakin sarki ya ce ranar da kiyama za ta tsaya, za ga waɗanda suke wa Allah ƙarya, wujuhuhum muswadda, fuskokin su su yi baki kirin, inji Allah madaukakin sarki. Sai Allah ya ce alaysa fi jahannama maswal lil mutakabbirin, ashe a cikin jahannama ba a samu makoma ga masu girman kai ba. Lalle a jahannama akwai makoma ga masu girman kai. Malamai suka ce wannan aya tana nuna mai girman kai dan wuta ne.
Na'am.
Mai girman kai dan wuta ne. Karke da Allah tuhume ki da girman kai a ranar tashin alkiyama. A karka yadda Allah tuhume ka da girman kai a ranar tashin alkiyama. To kai waye da zaka yi wa Allah girman kai? A ya ku bayan Allah, girman kai bala'i ne, musiba ne. Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam a hadisi ingantacce ya ce la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min al-kibri.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk wanda a cikin zuciyarsa akwai gwargwadon ƙwayar zarra na girman kai, ba zai shiga aljanna ba. Mai girman kai bai shiga aljanna. Mai girman kai dan wuta ne. Shi yasa Allah ya ce alaysa fi jahannama maswal lil mutakabbirin.
Maswal lil
Shi mai girman kai ya rena mutane, yana ganin kowa ba cikakke ba ne, shi shi kadai da cikakke, yana ga kowa bai isa ya kuɗa da shi ba. Akwai wanda saboda girman kai ba kowa ke yi ba hannu a gaisa ba, sai ka kai. In ba kai ba za ka bi kowa hannu ka ce assalamu alaikum, ya makala hannunsa ya ce wa alaikum salam, menene? Yi bayani. Amma baka kai ya miƙo hannu ka miƙo hannu ka gaisa ba. Wai mai dalili? Wataƙila ya tara daudar duniya, Allah bai baka ba kai. Wai mai dalili? Wataƙila yana da wani mulki da kai baka samu ba. Wai mai dalili? Yana da wani ilimi da kai baka da shi.
Wannan yasa sai shaitan ya kawo masa girman kai. Ita kuma duniya ba haka take ba. Ita duniya yadda Allah ya tsarin ta, duk sanda kake ganin kafi wani da wani abu, to wanda kafi shi ma haka bincika akwai abin da ya fi ka da shi. Ba sani ba ko an gane wannan. Ba ka fi mutum da komai da komai. In ka fi shi tsawo, kenan ya fi ka gajarta. Kenan shi ma akwai abin da ya fi ka. Na'am. Tana yi wa ke matan babba ne mai arziki, kina ɗaura zannuwa masu tsada, ana sa takalma designers, ba a fesa turare sai designer. Duk wata uku an tafi London shan iska. Kina ga Allah ya ɗaukaka ki. Ita wannan mata talaka ce, kin rena ta. Wata ita kuma in tana cikin tsarki duk Litinin da Alhamis sai ta yi wa Allah azumi. Wataƙila tana tashi da daddare ta yi wa Allah ƙiyamun laili. Wataƙila ta fi ki hadda Alƙur'ani. Kina da izu 3, tana da izu 7. Amma dai wa ke gaba? Ita ce a gaba. Wataƙila azkar na safe kullum baya wuce ta sai ta yi. Zikirorin maraice baya wuce ta sai ta yi. Ke kuma ko zikirin bacci ba ke yi. Ashe ba hujja ne ki rena ta ba. Idan akwai abin da kika fita na alheri, ita ma akwai me? Akwai abin da ta fi ki na alheri. Wataƙila ta fi ki yi wa mijinta biyayya. Biyayya da take yi wa mijinta yana Allah ya mata albarka, ke ba ki iya mijinki wannan biyayya. Ashe da saura. Wataƙila ‘'ya'yanta sun fi ‘ya'yanki tarbiyya, duk ‘ya'yanta ba ɗan ƙwaya, ba ɗan shaye-shaye. Ke kuma wataƙila kin fada cikin irin wannan jarabawar. Dan me zaki rena ta? Dan me zaki ce ita ba kowa bace, ke ce wani abu? Ba haka Allah ya tsara duniya ba. Wataƙila ta fi ki iya miya. In ta shirya girki abin sai dai a ce masha Allah tabarakallah. Ke kuma da ke da yan aikin naki ba san wane ne mai dama dama ba. Ashe ba na abu yake ba. Wani mai kuɗi suna cin abinci tare da wani talaka. Kai mai kuɗi ga arziki amma matarka ba ta yi abinci ba. Talaka ga talauci amma matarka ta yi abinci. Wannan ya sayo kilo na nama da kilo na hanta da na koda da fatar baki da kafafun rago da waye duka an kawo. Amma ta abinci sai ka ji kamar jikawa aka yi. Ita kuma wannan wake za a kawo ba zabuwa, watakila sai kafi zabuwa. Ta ɗan haɗa da ɗan wani karafish ta ɗan yi da barbaru, amma kuma abinci ya daɗi. Kuma tare suke cin abinci. Idan da suna cin abinci mai kuɗin yana santi, ana cin abincin talaka. Ashe talaka shi ma da darajar da Allah ya bashi. Ya ce kaga matarka nan tana ban mamaki. Yanzu kaga abincin ka nan babu wani kuɗi da aka kashe masa. Wake ne kawai da kaza da kaza da kaza. Amma ka ji miyar da zakwai zakwai. Amma ni matata in kawo kaji, in kawo zabi, in kawo waye, in kawo waye. Amma idan ta yi miyar, ashe dai lokacin matar ta ta fito za ta je anguwa. Ta ce to munafikin Allah, idan dai miyar kuma sai miyar ta kaga. Yau ya sai ga ta tsaya kasa. Sai ce ke ma sai ta zakwai zakwai. Za ya tambaye ku abin da sai faɗa ne? Babu. Ya yi abin da ba shi yake shi wasu nawa ya canja labari ne. To kada ki rena kowa, kada ki yi wa kowa girman kai. Islam ya haramta girman kai, ki mutunta kowa, ki darajanta kowa, sai ki daraja ki kima a wajen Allah madaukakin sarki.
Na'am.
Shi ne alaysa fi jahannama Maswan lil mutakabbirin.
Maswan lil mutakabbirin.
Ashe a cikin wutar jahannama ba a samu makoma ga masu girman kai ba. Bala, lalle a cikin wutar jahannama akwai makoma ga masu girman kai. Malamai suka ce girman kai kamar dogon ƙarfe antena na cikin gari ɗin nan ne.
Irin na gidajen sadarwa, MTN, ita salar waye.
Na'am.
Akwai wani dogon ƙarfe da suke kafawa saboda karɓar saƙonni. Eh, antenna. To haka girman kai yake. Idan mutum ya hau kan antenna, idan ya leƙo ƙasa, ya zai riƙa ganin mutane yan ƙanana ƙanana ko?
Na'am.
To haka mai girman kai ke ganin mutane yan ƙanana ƙanana saboda ya hau sama. To amma su ma mutanen daga nan ƙasa, in suka daga kai, ya suke hango shi?
Ɗan ƙarami shi ma.
Sai su hango shi bai wuce ɗan tsotso ba. To haka mai girman kai yake, yana ganin mutane jakuna, suna ganin shi karmami. Ka san ko karmami shi ne abincin jaki, shi bai kai ma jakin daraja a idanun mutane ba. Ba girman kai ne zai baka daraja a cikin jama'a ba, tawali'u da girmama jama'a da mutunta jama'a shine zai baka daraja a cikin al'umma.
Na'am.
Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce mai gaba da rama.
وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون.
Allah ya ce wa idan jillahu alladhina tagaw, a ranar tashin alkiyama lokacin da fusaku suke yin baki, kaga mutum fuskarsa baki wulin, baki tilin a ranar tashin alkiyama. Me yasa Allah zai tsirtar da su? Allah ya ce bi mafazatihim, saboda rabauta da suka yi. Masu takawa su ne suke rabauta a yaushe? A ranar tashin alkiyama. Allah ya ce la yamassuhum su, duk wani abin da zai so sa wa dan adam rai ba zai shafe su ba a ranar tashin alkiyama. Masu takawa ba sa ganin damuwa a ranar tashin alkiyama, ba su haɗuwa da baƙin ciki a ranar tashin alkiyama, ba su shiga halin ni'iyasu ko halin kakanika a ranar tashin alkiyama. Saboda me? Saboda sun riƙe takawa, sun kiyaye dokokin Allah madaukakin sarki. Sai Allah ya ce mai gaba da rama.
الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل.
Bayan Allah ya faɗa mana masu takawa ran tashin alkiyama, asu duk wani abin da ke munana wa ɗan adam ba zai shafe su ba, wala hum yahzanun, sannan ba za su ga bakin ciki ba a ran tashin alkiyama. Sai Allah yake ga mana wai wa ke yin wannan magana, wane ne ya ba da wannan shaida, wane ne ya wannan alƙawari? To wanda ya wannan alƙawari shine Allahu khaliqu kulli shay.
Na'am.
Shine Allah mahaliccin kowane abu. Allah da ya halicce ni, Allah da ya halicci alarama, Allah da ya halicce ki, ya halicci mai gidanki, ya halicci yayanki, ya halicci iyayenki, ya halicci ragon gidanku, ya halicci akuyar gidanku, ya halicci tsuntsayen da ke gittawa a saman gidanku, ya halicci abincin da kike ci da iskar da kike shaƙa da duniyar da kike zaune da rana da ke haska miki da wata da taurari. Kulli shay, khaliqu kulli shay. Babu wani abu da kika gani ko kika taba ko kika ji ƙanshin sa, kika sunsuna, ko kika shafa kika ji motsin sa, ko kika ji muryarsa ko ƙararsa ko ma menene, to wannan abun Allah madaukin sarki shine ya halicce shi. Wani iko sai Allah. Allahu khaliqu kulli shay.
Allahu akbar.
Ya muka yi da wannan shaida ta Allah, muka yi da Allah shi ya sama, Allah shi ya ƙasa. Me yasa muka yadda? A akwai dalili. Da bari tambaye ku, yanzu idan nace na gina masallacin nan, kuka yi mun kara kuka saurare ni, gobe na kara maimaitawa na ce ai ba zan manta ba sanda nake gina masallacin nan, tubali da tubali da kuka daure, jibi na kara cewa ai masallacin nan sanda na gina shi. To wallahi aka ci gaba tafiya, wata wani zai ce Allah gafarta malam, maganar nan a bata haka, masallacin nan kowa ya san su a suka gina shi. Sannan hasali ma kai injiniya ne da za ka gina masallaci. Duk abin da ba kai kai shi ba, ka fito ka ce kai kai shi, to a kwana tashi wanda ya yi abin sai ya fito ya ce ƙarya ne, ba kai kai shi ba, shi shi ne ya yi shi.
Na'am.
To amma yau sama da shekara 1000 Allah yana gaya mana shi ya sama shi ya ƙasa. Har yau ba mu samu wanda ya fito ya ce Allah ba haka aka yi ba.
Saman nan ba kai kai ta ba, ni na yi ta. Ƙasar nan ba kai kai ta ba, ni na yi ta. Ko taɓa samu wanda ya zo ya faɗi haka? To lalle ko Allah shi da ba shi yayi ba, da original wanda yayi ya taso ya tada rikici, saboda babu wanda zai yi ka ta fara aiki irin wannan a zuwa masa rinto. To lalle ko Allah shine Allahu khaliqu kulli shay'in. Allah ya ce huwa ala kulli shay'in wakil. Sannan kuma shine wakili, abin dogaro ga kowane abu. Allah ya gafarta mana. Sai Allah ya ce mai gaba da rama.
له مقاليد السماوات والأرض والذين كفروا بآيات الله أولئك هم الخاسرون.
Allah ya ce lahu maqalidu samawati wal ard. Maqalid ay al mafatih.
Na'am.
Mabudai na taskokin sama da mabudai na taskokin ƙasa duka suna hannun Ubangiji. Shine lahu maqalidu samawati wal ard. Maqalid jam'u iqlid, al iqlid ay al miftah.
Na'am.
Kenan arziki gaba ɗayansa taskokinsa hannun wa yake? A hannun Allah yake.
له مقاليد السماوات والأرض يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه بكل شيء عليم.
Allah ya ce lahu maqalidu samawati wal ard a wata ayar. Mabudan taskokin sama da na ƙasa duka na Allah ne. Saboda wannan yasa yabsudu rizqa liman yasha wa yaqdir. Yana shimfida arziki ga wanda ya ga daman shimfidawa, yana iya kuma talauta wanda ya ga daman talautawa. Sai Allah ya ce innahu bi kulli shay'in alim. Lalle shi Allah masani ne ga dukkan komai. Kenan arziki gaba ɗaya hannun wa yake? A hannun Allah yake. Shi yasa kuka tashi neman arziki, Allah ya ce kar ku je wani wuri, fabtagu inda Allahi rizqa wa abuduhu washkuru lahu.
عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له إليه ترجعون.
Allah ya ce wabtagu inda Allahi rizqa, in za ku nemi arziki ku nemi arziki a wajen Allah. Fabtagu inda Allahi Arrizqa, in za ku nemi arziki ku nemi arziki a wajen Allah, inji Allah madaukin sarki.
الرزق.
Allah shi ke ba da arziki. Na'am, ana so dan adam ya tashi ya nema, shi yasa Allah ya ce ku tashi ku nema. Amma yayin da kuke neman arzikin, ya zama a aqidar ku wane ne mai ba da arzikin? Allah shine mai badawa. Ni wallahi akwai wanda na sani a Gombe tun ina ƙarami, kusan kullum sai sun je kasuwar ƙauye. Na san su sama da shekara 30, har sun tsufa, kuma har yanzu kokuwa suke da shinkafa. Kai, ba su ma gama kada masara ba har yanzu, suna da talakawa. Amma sai ga wani yaro ya taso, ka rasa yadda aka yi, yana ɗan kafkaf tsakanin Kaduna da Abuja, sai ka zagayo ka ga wani irin dankare da gida wanda a tarihin garin ba taɓa gina irinsa ba, sai ka ji wannan yaron da ya gina. A rinka ɗauko su sun kuma motoci ana zubawa a gidan. Kullum ka tambayi labarin sai a ce ma yana China, gobe a ce ma yana Kuala Lumpur, jibi a ce yana Bulgaria, gata a ce maka tafi Paris. Ga dattawa nan da ba irin neman kuɗin da ba su yi ba ko ba su yi arzikin ba. Wani ba sana'ar da bai ba, ya yi noma abin ya gagara, ya sai da gwanjo abin ya gagara tafiya daidai, ya yi cikon auduga abin duk bai yi ba, ya yi tallar rigar sanyi da gilashi bai yi arziki ba, ya sai da ɗan kuɗi, ya yi tallar turaren wuta bai yi arziki ba. An ce ai sai an yi harkar takin zamani ake kuri, ya koma takin zamani. Ya yi ɗaukar hoto duk bai kuri ba. Aka ce shiga black market, ya shiga black market idan ba baki ya gani bai gafari ba. Aka ce shiga siyasa na ake samun kuɗi, duk jam'iyyar da ya shiga sai Allah ya kada ta. Da ya shigo jam'iyyar ku alama ne ba za ku ci zaɓe a wannan shekarar ba.
Yana da kuma tsiya tsiya, bai kulla komai ba har yanzu.